Bayan haka, yan uwa al'ummar musulmi da ke iya sauraron mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kuma ciyaman na kwamitin shari'a, Supreme Council for Shari'a na Kaduna State Chapter. Na'am.
To a daidai wannan lokaci, a bisa ga dokoki ko umarni da gwamnati ta bayar na tsaye da al'amura akan wannan lalura ta coronavirus ko COVID-19, kamar wani ƙarin haske za ka yi dangane da amsa kira da al'umma suka yi da kuma jan hankali akan wannan al'amari?
To alhamdulillahi, ka san shi ɗan Najeriya, musamman talaka, mutum ne mai biyayya kuma mai bin doka da oda idan gwamnatin ƙasa ko ta jiha ta ja layi akan wani abu. Alhamdulillahi, gaskiya tsakani ga Allah, talakawa gwargwadon hali sun tsare doka da oda kamar yadda gwamnatin jiha ta yi umarni. To sai dai mu a matsayinmu na almajirai kuma malamai masu wa'azi a addinin Musulunci, akwai mahanga biyu ko uku da muke hange. Mahanga ta farko shine baya yiwa ka zo ka killace mutum a gida kaɗai kurin yana zaune. Ya bi umarninka, amma kai kuma baka tanada mashi abin da zai zo ya ci ba. Alal misali, a cikin talakawan Najeriya yanzu wani na nan kullum in gari ya waye sai ya fita da almakashi, ya je ya yi yankan kumba ya sannan ya samo iyalansa da 'ya'yansa abin da zai ci. Wani sai ya je ya fasa dutse sannan ya samo ma iyalansa abin da za su ci. Wani sai ya je ya yi faskare sannan ya samo ma iyalansa abin da zai ci. To mai irin wannan ɗabi'ar, wanda kullum ana kiran shi kuta yaumin, kullum sai ya fita ya samo abincin da zai ci, to ka zaunar da shi a gida ka ce kada ya fita, kuma ya bi umarni, to wani tanaji kai masa akan yadda ya kamata ya rayu? Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya yi mana bayanin wasu hadisai guda uku. Na farko, aka yi mana bayanin wata baiwar Allah da ta ɗaura kyanwa, wato mage, ta ɗaure ta a gida. Ita bata batta ta fita ta yi kiwo ta samu ƙwari da za ta ci ba ta ƙoshi, ita kuma bata ciyar da ita ba. Ta wannan dalilin magen nan ta mutu. Ta dalilin haka Allah ya sanya wannan mata a wuta, saboda ta ɗaura mage ta mutu bata ciyar da ita abinci ba. Abu na biyu, hadisi ya nuna mana akwai wata mata karuwa, kamar yadda hadisin ya nuna. Ta zo tana jin kishi, ta jawo ruwa a rijiya ta sha ta ƙoshi. Ta gama shan ruwan nan za ta tafi, sai ta ga kare yana lasar taɓo. Sai ta ce, "Kai, abin da ya koro ni na kishi shine ya koro karen nan." Sai ta kwance ɗan kwalinta da zaninta, ta ƙulla, ta jira guga, ta jawo ruwa daga rijiya, ta shayar da karen nan ruwa. Kan wannan dalili Allah mai girma da ɗaukaka ya gafarta mata. Wayannan hadisai ya kamata shugabanni su dube su. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, "Ya Allah, duk wanda ka shugabantar da al'amarin al'ummata a kansa ya sauƙaƙa masu, ya Allah, shi ma ka sauƙaƙa mashi. Ya Allah, duk wanda ya zama shugaba akan al'ummata ya tsananta musu, ya Allah, shi ma ka tsananta mashi." Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Irhamu man fil arabi yarhamukum man fis sama." Ku ji tausayin na ƙasa da ku, in kun ji tausayin su, to kuma sai na sama da ku ya ji tausayin ku. To idan muka lura da tsarin Najeriya, alhamdulillahi, wa'innan shugabanni namu masu albarka, tun daga kan gwamnoni zuwa ga ministoci har zuwa kan shugaban ƙasa, yau akwai wa'inda inda za a ce a zauna gida shekara 10 ba a fita ba.
Suna da abin da za su ci da su da 'ya'yansu da ainihin jikokinsu ma gaba ɗaya. To amma talakawa wasu, kamar yadda na ambata tun farko, ba su da abin da za su ci. Mun sani gwamnati tana tsare mutane ne daga fita kada wannan cuta ta yaɗu, domin yaɗuwa take kamar yadda muke jin labari, abin da ya faru a Germany, abin da ya faru a Italy, abin da ya faru a China, abin da ya faru a America, abin da ya faru a Ingila. To shine ake kakkarewa kada mu abin ya iso gare mu nan, don in ya iso ba a san illar da za a yi ba. To amma kuma ya kamata mu yi la'akari, ai kamar nan in ka ɗauki jihar Kaduna, kwana 2 akan bar mutane su fita su yi cuɗanya tsakaninsu, kamar kwanaki biyun da suka gabata, jiya da shekaran jiya. To in ka ga yadda mutane ke cincirundo a ATM, ai mutanen da ke taruwa a ATM sukan fi ma mutum 100. Kwanan nan aka gama raba abin masarufi, Indomi da shinkafa da man gyaɗa. In ka je guraren, ku a matsayinku na 'yan jarida, in ka je guraren da ake raba wa'innan abubuwa, mutane na taruwa su wuni tun safe har zuwa yamma, sama da mutum 1,000. In ka shiga kasuwanni da sauran gurare, za ka ga ana cuɗanya. To kaga in har wannan zai faru, to da kamata ya yi gwamnati taima mutane wani tsari kamar yadda sauran makwabtanmu suka yi irin wannan tsarin. Yanzu in ka ɗauki Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Kano, Bauchi, Jigawa, Gombe, duka an bar su suna fita, suna ɗan cuɗanya, suna gudanar da ibada a cikin masallatai, kuma suna gabatar da sallar Juma'a. Ni a tawa fahimta a matsayina na almajiri, ai idan musiba ta zo ta samu al'umma, to su shiga masallaci su yi ibada, su roƙi Allah, Allah ya gusar da wannan bala'i, shine mafi alkhairi. To amma in an nisanta mutane da gurin ibada, duk da kullum ana kafa hujja da ai ba a hana ibada ba, eh na sani ba a hana yi sallah ba, amma akwai bambanci tsakanin sallan mutum ɗaya da sallan mutane da yawa. Akwai bambanci tsakanin ni kaɗai da zan zauna ina addu'a da kuma yadda mutane gaba ɗaya za su taru suna roƙon Allah, Allah ya yaye musiba. Ya kamata duk mu lura da wannan. Alkur'ani mai girma ce mana Allah ya wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat. Sai Allah ya ce wa bashiru sabiri. Kamar an tambaya su wane ne as-sabirina ɗin nan, sai Allah ya ce allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allah ya ce wallahi zan jarrabe ku da wasu abubuwa guda biyar kamar haka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, za mu jarrabe ku da rashin ainihin kwanciyar hankali, a jarrabi mutane da tsoro, ba zaman lafiya, a samu matsalolin Boko Haram, a samu kidnappers, a samu 'yan fashi, a samu 'yan secret society, a samu sauran abubuwa daban-daban. Bayan wannan walju'i, za mu jarrabe ku da ainihin yunwa. Wa naqsin min al-amwali, za mu jarrabe ku da ainihin tawayyar dukiya, abin nan tawayyar dukiya, tattalin arzikin ƙasa a yanzu in ka dubi halin da ake ciki a duniya ya ruce gaba ɗaya tsakanin Ingila, Amerika, Italiya, Najeriya. Don wannan ɗan zaman da aka yi na wajen wata ɗaya, Allah kaɗai kurin ya san asarar da ƙasashen duniya suka yi. Wal anfus, kuma za mu jarrabe ku da rasa rayuka daban-daban. Ita kanta wannan coronavirus, daga ranar da ta fara zuwa yau, Allah kaɗai ya san mutanen da ta kashe. Wasamarat, kuma za mu jarrabe ku da rasa 'ya'yan itatuwa, vegetable fruit. Sai Allah ya ce wa bashiru sabiri, to kai bushara ga waɗanda yake masu haƙuri. Su wane ne masu haƙurin nan? Su ne allazina iza asabatun musibatun, su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, ƙalu inna lillahi, sai su ce mu daga gurin Allah muke, wa inna ilaihi raji'un, kuma gurin Allah za mu koma. Allah ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama, wayannan su ne suke samun salatoci daga gurin ubangijinsu da rahama, wa ula'ika humul muhtadun, Kuma wa'innan su ne wa'inda yake shiryayyu. To a fahimta ta dangane da wannan, gaskiya alhamdulillahi, ita hukuma abin da take buƙata in ta yi doka a bi umarninta, a yi mata da'a, kada ainihin saba umarnin da ta bayar. To an ma gwamnati da'a, an mata biyayya gwargwadon hali, alhamdulillahi. Kuma mu ba mu buƙatar talaka ya kangare ma gwamnati ko ya kasa yi mata da'a. To amma abin da muke roƙo, abubuwan nan guda biyu: maganar yanda talaka zai ci abinci, dama kafin ma wannan musiba ta annobar coronavirus ta zo, a duba a ga yanda talakan Najeriya yake fama da rayuwar shi da yanayi da kunci. Saboda haka muna so a dubi wannan, kuma ba gwamnati kaɗai ba, hatta attajiranmu ya kamata su buɗe bakin ajihunsu, su fito da dukiya su riƙa taimaka ma al'umma da ainihin sayan kayayyakin abinci. Ai da mafi yawanci attajiranmu tururuwa suke yi su kama hanya su tafi umra. Mutum ya kwashe miliyan 10 ya tafi da 'ya'yan shi da matan shi su je su kama hotel kusa da harami. Abinda zai biya na hotel kawai shi da iyalan shi, kuɗin da za a biya na wata ɗaya sun fi miliyan 5, sun mata sama miliyan 10 na abin da zai biya, banda abin da za su ci shi da iyalansa. To da attajiranmu da bana ba za su tafi umra ba kila ma da sauran abubuwa, to kuɗaɗen nan maƙudai da suke kashewa don tafiya umra, su fito da wa'annan kuɗi a sai wadataccen kayan abinci a raba ma talakawa. Babu shakka ladan ciyarwa, wallahi billahi, ya fi lada a gurin Allah fiye da umra ko tafiya umra. Domin an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani musulunci ya fi kowane musulunci girma a gurin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ciyar da abinci kuma ka yi sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. In har gwamnati za ta yadda a buɗe kasuwanni a sai da kayan abinci, ana cuɗanya a wajen harkar sai da kayan abinci da wasu abubuwa, to guraren ibada su suka fi cancanta a buɗe fiye da kasuwa. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi sharrin guri shine kasuwa, mafi alkhairin guri kuma a doron ƙasa shine masallatai, ma'ana inda ake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ni ma da wannan zan ƙara shigar da roƙona kamar yadda na yi ma roƙon a rubuce zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, cewa mu al'ummar musulmin da ke wannan jiha muna roƙon alfarmar a taimake mu da awa 2 kacal, daga ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 2, mu zo ranar Juma'a mu ba da ibadar sallar Juma'a, mu idar mu koma gidajenmu. In ya so gwamnati ta taimaka mana da omo da ruwan wanke hannu da sanitizer ake cewa ko, wanda ake wanke hannu da shi a aje. In ma ana buƙatar mu yi sahu mu ɗan nisantar da juna duk kada a cuɗanyu, a zo a yi haka tsakanin huɗuba da ainihin karatun sallah da komai tsananin shi, insha Allah ma liman ya ga dama za a iya takaituwa zuwa minti 20 an gabatar. Ana idar da sallah a cewa mutane da Allah an sallame su, kowa su kama hanyar su su tafi. Na ganin wannan wani abu ne mai sauƙi in Allah ya nufa mai girma gwamna da 'yan majalisar sa suka dubi wannan. Kuma a matsayin jihar mu yanda muke cuɗanye da mu musulmi da wa'inda ma ba musulmi ba, su ma wa'inda ba musulmin ba muna roƙa masu alfarmar a ba su irin wannan awa 2 ranar Lahadi da suke tafiya.